A yau dai ana bikin cika shekara guda da hawa karagar mulkin gwamnatin CNSP ƙarƙashin jagorancin Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani. A don haka ne dai muna tare da Alhaji Sumaila Ahmadu, ɗaya daga cikin masu fafutuka da sanya idanu a Jamhuriyar Nijar. Sakamakon cika shekara ɗaya da fara gwamnatin CNSP ƙarƙashin jagorancin Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani, ya yi mana wasu mahimman batutuwa, inda ya jinjina wa al'umma bisa dogewa da kuma ta dagewa da kuma jurewa da suka yi har kawo yanzu da aka fara samun sauƙin al'amura, saɓanin watannin baya da Turawa da kuma ECOWAS suka sako Jamhuriyar Nijar ɗin gaba, duba ga irin takunkumai da aka dinga sakalawa Jamhuriyar Nijar ɗin. Har kawo yanzu dai al'umma sun jure, sun dage, har al'amura sun fara yin kyau a Jamhuriyar Nijar. Haka zalika ya ba da wasu shawarwari zuwa ga gwamnatin CNSP da ma kuma wani ƙarin haske da ya yi akan wannan batu na cika shekara guda da hawan Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani. To muna roƙo Ilahu Jalla mai duka ya ci gaba da dafa wa gwamnatin CNSP, ya kuma sa wasu shekarun da za su zo a nan gaba su fi wannan shekara guda. Mai sauraro, gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin sauraron muhimman bayanan daga bakin Alhaji Sumaila Ahmadu. Fatan mu dai har kullum Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar. Sai dai kafin nan muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a kodayaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya. Sumaila Amadu, gare ka.
To, sunana Sumaila Amadu.
Yaya kuka ji da shekara guda da hawan mulki na CNSP wannan na soja?
To, shi dai a tarihin juyin mulki a cikin ƙasar mu ta Nijar, ina ganin ɗaya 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 wannan kusan na biyar ne. To amma kuma irin abubuwan da suka biyo bayan juyin mulkin zuwa yau tsawon shekara guda, abubuwa ne wanda suke da abu na farko dai akwai tarin matsaloli daban-daban, tun daga fannin tsadar rayuwa, takunkumai daban-daban wanda al'umma ta jurewa. To ni a matsayina ɗan ƙasa yau, in aka ce in ba da sakamako na cikon shekara na juyin mulki, sakamako waɗanda zan ba su ne al'ummar talakawa na cikin ƙasa, waɗanda su ne suka jure halin da ake ciki a yau tun daga juyin mulki zuwa yanzu. In goyon baya da jinjina zan ba da da kuma gudunmawa na ƙoƙari wanda aka yi, ina iya ce maka al'ummar ƙasa su ne zan ba jinjina da goyon baya bisa kan juri da haƙuri wanda suka nuna tsawon shekara guda. Saboda a tarihi ba taɓa shiga wani yanayi ba irin wannan a cikin tarihin ƙasar mu ta Nijar, ni dai iya sani na da shekaruna da hankali na. To kaga kuwa tunda al'umma suka jure har aka zo nan, abu ɗaya za mu ce Allah Ubangiji ya sa wannan shekara wadda za ta komo ya zamanto babu irin wannan ƙalubale na yanzu wanda ake ciki. To ka ji ni ma goyon baya ne ko kuma jinjina ce, al'umma ce zan jinjina ma.
Idan aka yi magana ta ƙalubale, ana ɗari-ɗarin cewar akwai 'yar ƙaramar barazana ko babba. Me ya ɗauka hankalinku a wannan shekara ɗaya?
To, a shekara ɗaya wannan, na farko abin da ya ɗauka hankalinmu irin yadda ƙasashen duniya, musamman ƙungiya wannan tamu ta Afirka, ta yammacin Afirka wadda ake ce masu yawo, ta ɗauki hankalinmu ƙwarai, saboda ta riƙa wasu abubuwa wanda akwai mamaki a ciki. A matsayinmu na babbaƙun mutane wanda muke cikin wannan ƙungiya, a yi tunanin cewar a'a, za ta sa al'umma cikin wani yanayi saboda an yi juyin mulki, saboda su wanda suka yi juyin mulkin nan ba su kai su mutum 20 ba. To al'ummar ta shiga cikin halin da lokacin da aka samu matsalar wuta, aka samu matsala ta rihe iyakoki, kaga al'umma ce sama da kusan miliyan 20 da wani abu ta shiga cikin wani hali. Nan wurin abubuwa ne wanda suke gaskiya sun kawo barazana da tada hankali a duk wani mai hankali na cikin ƙasar nan. Sannan in ka ɗauki tsari irin wanda ƙasashe irin su Faranshi da suka so su ɗauka bisa kan matakin cewar za su maido tsohon hamɓararren shugaban ƙasa da ƙarhi. To kaga shi kanshi wannan wani abu ne wanda ya kawo barazana da tada hankali a cikin Hankalin kowane ɗan Nijar, saboda idan aka ce za a zo ƙasa irin wannan tamu, in ka kalli ina wa da shugaban ƙasar take, tana kusa da babban likita, kuma tsakar gari ma take. To aka ce za a aiki da ƙarfi a yadda babban birnin Yamai yake ɗauke da gidan mai daban-daban, ga suna an yi su barkatai. To kaga nan wurin Allah kaɗai san abin da za a yi.
Ina an so a aikata aikin ganganci kenan.
Ya wuce ganganci, wannan magana ce ma ta rashin hankali in aka ɗauki hankali aka sa. Saboda mutum ba su wuce 20 ba da shi wanda aka yi juyin mulki ba ya za a hallaka mutanen da kawai Allah kaɗai san adadin abin da za a yi. Wannan shi kanshi ya kawo, in aka duba baya, ya kawo ta da hankali da barazana da kuma neman kawo cikas a cikin zama na rayuwa. Duka wannan yana daga cikin abin da za a duba a cikin shekarun wannan da muka yi guda.
To idan muka dawo kamar misali a ɓangaren da ya shafi tattalin arziki na ƙasa, me za ku iya dubawa ɓangaren jagorancin ita wannan hukuma ta soja?
To, tattalin arzikin ƙasa namu, duk wanda yake da hankali ya san yana cikin barazana. Akwai barazana ta fannin tattalin arziki. Saboda in ka duba, ai rashin tattalin arzikin ya kawo wurin da su kansu suka amshi kuɗi a wurin ɗanyen mai wanda za mu ba da ɓangaren China. Shi ne ɗanyen mai na farko wanda Nijar za ta fara sa cikin kasuwar duniya. To amma kafin a kai ga ɗaukan Sun ɗauki a misali kuɗinmu na nan, ana zancen sun kai kusan miliyar 400 wanda suka ɗauka, wato miliyon 400,000.
Nawa kenan suka?
To kaga wannan bashi ne, inda akwai tattalin arzikin mun za mu fara hudda abu wanda yake shine na farko a duniya za mu fara saidawa, muka amshi kuɗi tun ba a fara saidawa, kaga akwai matsala tattalin arziki. Shi al'amari wanda yake na gaskiya faɗin shi ake a cikin ƙasa shine jagoranci. Amma fannin tattalin arziki a gaskiya muna cikin wani hali wanda yake lalle ya shahi duniya, amma maganar ƙasar mu muke. Yau kowa ya san akwai matsala ta tattalin arziki tun daga ɓangaren ita gwamnati da kuma ita kanta al'umma ta ƙasa. A yanzu a yadda muke tafiyar da al'amuranmu, yau kowane ɗan Nijar akwai matsalar tattalin arziki da kuma al'amari na tsadar rayuwa. To kaga wannan suna daga cikin duka abubuwa wanda yake fi sabilillahi a watan da za mu yi, Allah Ubangiji ya sa a samu warwara kurin. Mu bakin abin da za mu yi kenan.
To madalla, daki daki, dalla dalla a bisa kan jagorancin CNSP. Me kuke iya furtawa a matsayin ra'ayi dangance da harkokin tsaron ƙasa?
To, shi su kansu a cikin lokacin da suka yi juyin mulki, daga cikin abubuwan da ya tura su suka yi juyin mulki sun yi maganan matsalar tsaro. To kenan abu ne wanda suka san da shi ko? To amma abin da za a dubi ma'auni, irin hare-hare waɗanda aka riƙa samu cikin 'yan kwanakin nan, kaga wani abu ne wanda yake son dubawa sosai. Kuma wani abu ne wanda su suka furta, to zancen su mance da shi fa bai taso ba. Sannan su sa a kansu ƙasashen da yau muka ce za mu yi hoto na hoto da su, da kuma waɗanda muka maida su su ne abokan hulɗarmu. To ga nan wani aiki ne wanda yake son shiri da gaske, ba zance ba.
Musamman ma ana maganar ƙasashe guda uku na AES, Liptako Gurma. Wani irin gudunmawa kuke gani waɗannan ƙasashe za su iya yi a matsayin taka rawar gani domin shawo kan matsalar tsaro?
To, in aka ce an game, to mu magana ƙasar mu za mu. Kaga ka ɗauke kamar Burkina Faso. Ana iya yin Burkina uku a cikin Nijar, mun yi su haɗin ƙasa da girman ƙasa. Kenan in matsalar tsaro ne ta ƙasa, to kaga in matsala ce ta tsaron ƙasa da kuma jajircewa, dole dole in muka tsare iyakanmu da Burkina Faso, to ga in baka mance ba ko waɗanda suka ɗauki makami su ma suna nan arewacin ƙasar nan ko? An yi zancen a wani lokaci wasu sun fito daga nan gabacin ƙasa har sun kai sun fasa pipeline. To kaga ita kanta Burkina Faso, yadda muke da faɗin ƙasa da girman ƙasa, mun yi Burkina Faso matsaloli yadda za a yi tsare ƙasa. Kenan ba ɗaya ba ne da mu da su.
Kenan tsarin ba ɗaya.
Ba tsarin ba guda ba ne. In suka kama mu daga yamma, to kuma daga gabas wa, ko kuma daga arewa? To kaga wani aiki ne sabo wanda yake mu ne za mu jajirce da su shugabanni da suka hudo sanarwar cewar a cikin juyin mulki da suka yi akwai matsala ta tsaro. To kenan abu ne wanda ba za su mance ba, ko mun muhatan su mance, amma kuma aiki ne wanda yake sabo ba. Wanda ba a yin shi da zance, ana yin shi da niyya da mai da hankali.
Har yanzu ba a ɗora ba majalisa ta ƙasa wadda za ta tahi da wannan gwamnatin riƙon ƙwarya ta mulkin soja da aka kira Conseil Consultatif. Wato a naku mai sa ido ɓangaren wato farar hula, ya kuke ganin wannan tahiya ta yi babu majalisa?
Eh, ai ita wannan majalisa ina ganin ni dai da kaina da ina zamne kusan biyu aka yi.
Ba a iya ɗora wannan majalisa ta shawara babu 'yan siyasa. To ga duba gani yanzu, ai kaga kusan an kusa shekara da tsaida harkoki wanda suka shahi siyasa. To kaga nan wurin wani zance ne sabo wanda yake dole in za a ɗora wannan majalisa sai dole sai an buɗe al'amari na siyasa. Sannan a yi su kansu a matsayin 'yan siyasa, ai suna da zaure na musamman wanda yake da mahimmanci wanda ake kira CNDP. Wannan CNDP, rishin yin ta kadai ya kawo wasu abubuwa wanda yake fi sabilillahi da akwai ta ba zai samu ba. Suna magana haɗin kai ko a cikin tsarinsu. Babu yadda za a haɗa kan ƙasan nan, wasu an hana su su tahiyar da al'amuransu kuma an bar su suna yi. Misali, an tsaye da ƙungiyoyi na siyasa, amma ƙungiyoyin hula kuma suna nan suna aiki. To kaga nan wani abu ne wanda yake son kallo. Sannan wannan zaure na CNDP wanda ake tantamnawa, in ba su sani ba su tambaya, kuma wanda suka sani su gaya musu.
A nan kana nihin farar hula da siyasa tare ake?
A yo, ai duka duka ai kungiyoyi ne. Bambancin su, farar hula bisa zuwa farfaganda ko su takara, amma dukan su ai kungiyoyi ne, demokradiyya ta iya su, ka gani. Amma ai kaga ƙarƙashin ofishin ministan cikin gida suke su duka. To dukan su bisa doka guda ne suke tahiya. Dokar da ta yi ƙungiyar farar hula take rusa ƙungiyar farar hula, ita ke rusa ƙungiya ta siyasa ta ƙasar mu.
To ko akwai wata shawara da za ku ba gwamnatin riƙon ƙwarya ta mulkin soja a cikin wannan tafiya sabuwa da za a shiga wata sabuwar shekara?
E, shawarar da zan ba su ɗayan biyu ce. Shawara ta farko, duk irin da za mu kewaya mu kewayo, duk irin ƙoƙarin da ake so a yi, muddin ya zamanto ban ma iya ciyar da kanmu, to nan wurin wanda abin da za a yi, ina ganin abu ne wanda yake a gaskiya da wuya a ci nasara. Sannan ɓangaren tsaron nan, in hal ba a jajirce ba aka sa kowane ɗan ƙasa ciki, nan ma ina ganin da wuya a cimma nasara. To ni shawarar zan ba su, su dubi wannan abubuwan biyu, abin da ya shahi ɓangaren abinci da ɓangaren tsaro, wannan guda biyun, da kuma bunƙasa karkara. Suna magana tattalin arziki, babu yadda tattalin arzikin ya bunƙasa ba bunƙasa karkara ba, saboda watsewar mutane daga karkara shigowa birane shi kan shi ya kawo matsala ta tattalin arziki. A duba me yasa mutanen suke baro karkara, ya za a maida su su zamana a karkare. Wani yana daga cikin shawarar da zan ba su. In ya zama waɗi ya zama dole, in waɗi kuma ya zama dole, haka ɗauka ba dole ba ne, amma kuma su sake na.
To wannan kenan. Madalla da bayani daga bakin Sumaila Ahmadu, ɗaya daga cikin masu fafutuka da kuma sanya idanu akan gudanarwa da tafikarwar gwamnati akan al'amura da suke kaiwa su komo a jamhuriyar Nijar. Mai sauraro, bayanai ka saurara daga bakin ɗaya daga cikin masu fafutuka, Alhaji Sumaila Ahmadu, inda ya bayyana mana batu akan cika shekara guda da gwamnatin CNSP ta yi, wanda ya koro wasu muhimman jawabai. Kamar yadda kuka ji dai, ya fara da jinjina ga al'ummar jamhuriyar Nijar bisa dagewa da togewa da kuma jajircewa da suka yi akan wannan gwamnati da aka fara ta, domin an fara ta da wasu matsaloli na takunkumai wanda ƙungiyar ECOWAS ɗin ƙarƙashin sa idanun Turawa suka sanya ta gaba don ganin an danne jamhuriyar Nijar da takunkumai kala-kala. Sai gashi a yanzu haka dai batu ake na cika shekara guda, amma an janye wasu daga cikin takunkuman. Al'umma kuma na ci gaba da marawa gwamnatin baya, na ci gaba da jinjina ga gwamnatin. Hakan da sa Sumaila Ahmadu ya jinjina ya kuma gode wa 'yan ƙasa bisa wannan goyon baya da suka ba wa wannan gwamnati. Haka zalika ya yi jinjina ga gwamnatin CNS Bank tare da ba su wasu muhimman shawarwari guda biyu, kamar yadda kuka saurara dai, wanda ya kamata a ce sun mai da hankali a kai. Na fari dai shine batun cimaka. Dole ana son batun cimaka ta zamo cewar jamhuriyar Nijar tana ciyar da kanta. Haka zalika ya batu akan batun tsaro da ake fama da shi, inda ya ƙara bawa gwamnatin CNS shawara akan su ƙara mai da hankali, su tashi tsaye akan batun tsaro, domin akan juyin mulkin da suka yi sun sa batun tsaro a ciki. To ya kamata su ƙara tashi tsaye su dage domin haka. Haka zalika dai a karo na uku ya yi batu akan tattalin arziki da kuma raya karkara, akan ba yadda za a raya tattalin arziki ba tare da an raya karkara ba a jamhuriyar Nijar. To wayannan dai batutuwa ne kuka saurara daga bakin Alhaji Sumaila Ahmadu. To har kullum mu dai a namu ɓangaren fatan alkhairi tare da fatan Ilahu Jalla mai duka ya ci gaba da dafa wa gwamnatin CNSP Ya kuma sa su zamo alkhairi a Jamhuriyar Nijar. Kurakuransu Allah ya yafe musu ya kuma hana su yin sa. Alkhairinsu kuma Allah ya ƙara yauƙaƙa shi, ya ƙara dafa musu wajen tafikar da mulkinsu bisa adalci da kuma yin daidai a koda yaushe, ya kuma ba su imani da tausayi da kuma son ci gaban Jamhuriyar Nijar kamar yadda suka ɗauko hanya wannan shekara guda. Muna fatan ta gaba tafi ta wannan, ta gaban gaba tafi ita ma ta bayanta. Ilahu jalla mai duka ya dafa mana, ya mana gamdakatar. Mai sauraro, da wannan zamu ce bi salam, a huta lafiya. Sai dai zamu so mu ji comment ɗinka, tsokacin ka ko wani rahoto da kake ɗauke da shi ta wannan number WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Ilahu jalla mai duka ya mana gamdakatar. Bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.